Wasu ba wai aiki ne ba su iya samu ba, amma suna ganin ya yi musu kaɗan, bai kai matsayinsu ba, don haka sai su yi zaman banza. Sai ka ga mutum yana yawo da kwalin digiri, amma lebaran unguwarsu shi zai ciyar da shi. Shi lebar zai je aiki a 1,500 kullum, kaga wata yana da 45,000. Shi kuma yana da yawo da kwalinsa na digiri, yana neman sai NITDA ta ɗauke shi ko sai ya samu NNPC. Inda za a ce masa firamare unguwarku tana buƙatar malami, ko islamiyyar shiyarku tana son malami, zai ga cewa shi da kwalin digirinsa na sociology. Sociologist, ku yi haƙuri, ba da ku nike ba. Daga cikin abin da yake kawo zaman banza akwai lalaci da kasala da raunin tarbiyya. Domin wani aikin da yake so ya fi ƙarfinsa. Za mu dawo kan maganan nan ƙarshen karatu insha Allah saboda muhimmancinsa. Ba ka samun aiki sai ka kori kasala, sai ka yanka jakin kasala, kamar yadda ta taɓa faɗa a wata hutuba ko ta muhadara. Daga cikin abin da ke kawo zaman banza akwai kasawar gwamnati ga yin abin da ya dace ta yi shi. Yanzu misali, rashin wutar lantarki kaɗai, abin da ke haifarwa na zaman banza, Allah kaɗai sai ya kasa. Akwai sana'o'i da yawa da da an samu wutar lantarki za su ingantu. Ƙarancin kayan aiki a asibitoci da makarantu, rashin sa ido ga waɗanda aka ba su aiki, duk waɗannan sun haɓaka zaman banza da rashin aiki a cikin al'umma. To uwa uba akwai talauci. Wani yana so sana'ar amma ba jari, kuma baya da wanda zai bashi. To amma a nan akwai dabaru na zamani. A da duk bankunanmu riba suke bayarwa, amma yanzu Jaiz suna baka rance na halas, ko a yi kashe mu raba, ka yi sana'a ka dawo da riba a raba, ko ba haka ba? Taj suna yin wannan. Sterling ina ji suna da window, da Stanbic ma suna da window, Central suna da window. Akwai cooperatives. Na ji labarin a nan Gombe ba wata jiha a Najeriya da ke da yawan cooperatives wanda suka yi daidai da tsarin shari'a musulunci kamar jihar Gombe. To tare da haka, in kace baka da jari, in kace baka da jari, to kai lalatacce ne, kasala ce maka yawa. Daga cikin dalilan da ke kawo zaman banza akwai rashin raya wato aƙida da concept na zakka da waƙafi a musulunci. Musamman addinin musulunci ya yi wannan don ya raya sana'o'i ga jama'a. Inda kowace jiha mawadata masu arziki da 'yan kasuwa kowa zai fitar da kason nan 1 cikin 40 da Allah ya ce, 2.5%, a tattara su, to za a kawar da zaman banza gaba ɗaya a jiha. Ga ciyaman na, kai ne ciyaman ko sakatare na zakka da wakafi? Oh, mai girma ciyaman sa. Garin maka demotion. Ga ciyaman na zakka da wakafi ya faɗa muku alƙalumman masu ba da zakka, ku kwatanta su da alƙalumman attajirai da kuke da su. Ban ce wasu ba su bayarwa tsakaninsu da Allah ba, amma fa ku sani wallahi akwai kasawa a ciki. Domin arzikin da ke Najeriya, 1 over 40 ɗinsa, 2.5% ɗinsa, wallahi ya isa kawar da talaucin Najeriya. Akwai fa attajiran da sun fi gwamnatocin jihohinsu kuɗi. To kaga rashin raya wannan sha'anin zakka da wakafi. Don haka ina taya ciyaman murna cewa jihar Gombe, bayan jihar Sokoto da jihar Zamfara, tana cikin jihohin da suka fi ko ina bayar da zakka da wakafi. Karama kalla. Bayan jihar Sokoto da Zamfara. Yawwa. Eh? Sokoto kawai ku daga makafa. Har da Zamfara ba ku daga kafa. To Allah ya ƙara yi muku dace. Daga cikin abubuwan da ke kawo zaman banza akwai ƙarancin kishin da muke da shi da rashin tausayin jama'a. Akwai da yawa wanda yana iya samun mutane jari, amma na kirkin su shine wanda zai biya musu kuɗin kujerar Makka. Zuwa Makka abu ne mai kyau, amma da kai alhaji 10 Makka da bayar da jari ga mutum 10, wanda ya fi raya al'umma? Ka ba su jarin su su je Makka da kansu mana.
Nawa ne kuɗin kujerar Makka yanzu? Ya kai kusan miliyan 3. To in ba sa kare ba, za a ba shi miliyan 3 ya ce ba su jari? Maimakon ka kai mutum 10 Makka ka ce wasu sauke farali, ai da ba Allah bai faralta musu ba. Ba su miliyan 3 su yi jari, idan Allah ya musu dace, baɗi zai je, wata baɗi zai kai mamarsa, shekara ta 3 zai je da shi da matarsa da mamarsa. Bayan shekara 10 ya gina gida, ya sai mota. Kaga ka jefi tsuntsu 10 da dutse ɗaya. Ya ku yan uwana, rashin aikin yi yana da illoli masu ɗimbin yawa. Na farko, yana sa al'umma ta saba da kasala da zaman kashe wando da ɗumama tebur. Sannan yana jawo zubar da girma da wulaƙanci, domin wanda baya da aiki fala budda sai ya ƙaramin murya. Balarabe na cewa man madda yadahu la yamuddu rijlahu, ko miƙa hannu baya miƙe ƙafa. Mu kuma a Hausa abin da muke cewa, idan baki ya ci, dole ne ido ya ji kunya. To yana kawo.